Yana daga cikin manyan kurakurai da aka samu a wannan gwamnatin da ta wuce ko kuma za ta wuce, da ta riƙe waɗansu mutane maƙiya a matsayin masoya. To saboda haka duk gwamnatin da za ta zo, in ta riƙi masoyanta maƙiya, ta rungume su, ta ba su guri, ta ringa rufe ɗaki da su, tana yi da su, kuma maƙiya ne. To waɗannan mutanen sai sun zo sun mayar da wannan gwamnatin abar ƙyama, kamar yadda suka mayar da wannan abar ƙyama. Misali, akwai 'yan siyasa waɗanda lokacin da kake da dama za ka ga masoya ne masu ƙaunarka, masu cewa ka fi kowa nagarta. Amma lokacin da wannan damar ta bar hannunka, za ka wayi gari sun koma ɓangaren masu dama, da su ake zaginka, ake aibata ka. Kuma abin takaici ne yanda za ka ga mai mulki ya riƙe waɗansu butulu, mutane masu butulci, iya tafiya da su kwabo da kwabo. Abin takaici ma idan wannan gwamnatin ta haɗa da wofantar da wanda suka wahalta mata. Zan baka misalin da na bayar. Yanzu Tijjani Gandu waƙa yake wa Kwankwaso da Kwankwasiyya gaba ɗaya da Abba. Tijjani Gandu, ina jin shi ne waƙar Abba Gida Gida ko? To in ka ɗauki wannan ɓangaren na mawaƙa, ba a ci mulkin ba amma bai bar jam'iyyar ba, ya ci gaba. Iya nan har aka zo wannan zaɓen ya ci gaba da yi. To idan ka kalli wannan abin da Tijjani Gandu ya yi, yau ga har Allah ya kawo dama. Idan ka ɗauki Rarara, ai mawaƙi ne kamansa. Yau duk inda jam'iyya mai mulki take, Rarara nan za shi, kuma zai ci mutuncin ɗayan. Kuma kai da i dawo gurinka iya baka, ranar da dama ta bar hannunka zai zo ci mutuncinka. Ya ba wani gwamna da aka yi Rarara yana matsayin mawaƙi bai tafi tare da shi ba. Yanzu a yau da Rarara zai bugo wata waƙa ta taya Abba murnar cin zaɓe, ya dawo Kwankwasiyya, za ka yi ta mamaki yanda za ka ga wataƙila Rarara ya zo ya samu amfani a wannan gwamnatin fiye da Tijjani Gandu. Kaga wannan abin takaici ne. Wannan maka magana akan mawaƙa ne, ba malamai ko 'yan midiya ko kaza ko kaza ba. Amma janibin mawaƙa nake so in ma misali. Ka fahimta? To duk gwamnatin da za ta yi wannan, to ta ɗauko wata hanya wacce yake sai ta tsinci kanta a irin halin da gwamnatin Ganduje ta tsinci kanta. Ka san dai a tarihin jihar Kano, ba ka san wata gwamnati da aka taɓa yi wacce ta yi baƙin jini kamar gwamnatin Ganduje ba. Abin arziki ma idan ya yi, zaginsa ake yi. Ai ba za ka ce bai taɓa yin abin arziki ba ko? Dole ya taɓa yin abin arziki. To abin arzikin ma in ya ba a gani. Ka san me yasa? Saboda butulci. Malam, ba a siyasa ba, ko ta'addanci kuke, in kai wa mai gidanka butulci, ba dai a lahira ba, a duniya dai sai ka ga wannan sakayyar. Sunnar Allah ce haka. Ka fahimta? In dai ka butulcewa mutumin da ya janyo ka daga rana ya dawo da kai inuwa, kai kuma ka tura shi rana, to wallahi ko a harkar saɓon Allah ka aikata wannan, muddin ba tuba ne ya haifar da haka ba, to sai ka ga wannan sakayya a dai duniya, sai ka ganta. Ina so mutane su fahimci wannan. Saboda haka wannan muna rufewa, ba za mu ce mun daina yin maganar siyasa ba, amma duba da watan azumi da ya shigo, to ina fatan mutane su kiyaye irin maganar siyasar da za su ringa yi. Ya zama cewa duk maganar da za a yi ba rigima ba ce ko zagi ko cin mutuncin wani ɓangare. Duk abin da za ka samu, dan galibi masu wannan abin suna yi ne don su samu wani abu. To duk abin da za ka samu in ka yi wannan, in ma fa ka samu kenan, dan ba tabbas. Ka san dai kana iya yin abu a siyasa kuma baka ci ribarsa ba. To in ma ka samu, ba zai maye ma gurbin asarar da kai ta yin rigima a watan azumi ba. Da haka wanda ya samu dama ya gode wa Allah, wanda ya rasa dama ya rungumi ƙaddara, ya taya wanda ya samu murna, ya fatan alkhairi. Shi yasa mun so a ce Ɗan takarar da ya faɗi a jihar Kano ba matakin rigima ko kotu ko kaza ya ɗauka ba. Mun so a ce abin da ya dinga gaya mutane a baki na bawa Allah zaɓi. Mun so a ce ya karɓi zaɓin Allah ɗin. Wannan da zai taimaka wajen kwantar da hankalin 'yan midiya masu goyon bayansa, ba a yi zage-zage da cin mutunci a wannan azumin ba. Domin yanzu duk yanda za ka yi, wannan mutanen tun da dai ɗan takarar bai ce ya haƙura ba, to sai ka dinga ganin rubuce-rubuce da bidiyo da kaza da kaza a cikin wannan watan azumi. Ina ma dai wannan ɗan takarar kawai da miƙa wuya yayi, ya bar wa Allah al'amarin. Kaga da sai a azumi lami lafiya ba rigimar siyasa a jihar Kano. To amma bai haka ba. Ya ce kotu za yi neman haƙƙi. Ya ce kotu za yi. To amma dai ala kulli halin kai da kake goyon bayansa, azumi kake yi, ka kau da kai daga waccan magana ta yi ta zuwa kotu. Kai kuma da ka ci zaɓe, yanzu watan azumi ne, lokacin amsa addu'a, ci gaba da yin addu'a Allah ya sa kana da rabo ma a cikin mulkin. Ka gane? Dan ba duka 'yan Kwankwasiyya ba ne suke da rabo a cikin mulkin. To ita addu'a. Kai ta addu'a Allah ya sa kana da rabo a cikin gwamnatin da aka kafa. Kuma Allah ya bai gwamnatin nasara. Matakin da ake so a bi na neman haƙƙi, in dai haƙƙin ne Allah ya bayar. Idan kuma so ake a je kotu a yi amfani da ƙarfin gwamnati ta tarayya ko ta jiha a shirya wata badakala ko wani abu, to ka garzaya gaban Ubangiji ka nemi ya ƙwatan ma haƙƙinka, ya hana su zaluntarka. Na faɗa a bidiyon da na yi jiya cewa ƙasar nan akwai zalunci a cikinta. Wannan haƙƙin naka da ya zo hannunka, wasu azzalumai za su iya shiga su fita su raba ka da shi. To ka dage da addu'a. Ba na karaya ko shakka cewa Abba ya yi nasara ta har abada in Allah ya yarda. Amma dai kakkai watsi da addu'a, domin kai ka san addu'a ce ta kawo wannan nasarar. Dan ka sani, na faɗa na ƙara faɗa, ba a taɓa yin zaɓe mai cike da maguɗi da zalunci irin wannan zaɓen ba. In ba inconclusive ɗin da aka yi 2019 ba, wannan ko ba zaɓe ba ne, korar kowa aka yi aka yi rubutu. Kuma alƙalai suka ce eh, wannan zaɓen ya yi. To kaga idan ka yarda da wannan, to ka san akwai azzaluman alƙalai kenan, ba duka ba. To idan ka yarda da wannan, addu'a ce ta rage ta ka ci gaba da yi, Allah ya hana wa'annan azzaluman zaluntar ka karo na biyu. Saboda haka wannan dai a taƙaice shine abin da muke fata, shine abin da muke roƙo. Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu zamewa, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.